أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma malam barka da zuwa cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshinsu tare da Sheikh Idris Yunus daga tashar Al-Ansar TV wanda yake zuwa muku daga nan birnin tarayya Abuja. Muna malam fatan alkhairi, Allah saka mana da alkhairi da gudunmawar da yake ta badawa. Insha Allah kafin mu shiga cikin tambayoyinmu na yau, masu bibiyanmu da sauraro suna ta turo tambayoyi akan wannan kwanaki 10 na ƙarshe, musamman ma wannan dare na Lailatul Qadr da kowa yake fata insha Allah Allah ya sa mu ga wannan dare mai albarka. Malam, a cikin tambayoyin da ka amsa ka yi bayani, a takaitaccen bayani akan wannan dare, ya mutum zai iya gane shi. Shin akwai wani abubuwa ne da ake lura domin a gane wannan dare na Lailatul Qadr, ko yadda mutum zai ji, ko kuma wani abu makamancin haka?
To, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Duk mutumin da ya yi tsayuwar daren goman ƙarshe na wata Ramadan zai iya gane wani dare ne wani dare. Domin shi daren ya bambanta da sauran daren gabaki ɗaya. Yana bambanta da sauran daren da wasu hanyoyi mabambanta juna da. Domin kowane lokaci na zuwa da yanayin sa, amma shi dai daren Lailatul Qadr ya fi kowane dare samar da nutsuwa a cikin daren. Domin an ce salamun hiya hatta matla'il fajr. To me akwai aminci a ciki. To duk lokacin da aka ce da kai akwai aminci a abu, zai iya zama aminci ya zama hissi ko kuma ya zama ma'anawi, ko ya zama aminci ne na ma'ana, ko kuma ya zama a'a aminci ne wanda ɗan adam zai ji a cikin wanda ka san wannan gurin akwai aminci. To shi sa magana Aisha radiyallahu anha da take cewa idan ta gano wannan daren shi ne daren Lailatul Qadr za ta yi. To kaga kenan ashe ana iya ganowa a ce wannan daren daren Lailatul Qadr. To ya za a yi ka gane daren Lailatul Qadr ne? To sai an samu wasu wato dalala da kuma alamatu zahira wanda zai nuna maka cewa wannan daren fa dare ne na Lailatul Qadr. To duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai faɗi magana wanda muka samu daga wurinsa akan yadda ake gano waɗannan alamomin na zahiri da suke tabbatar da wannan daren Lailatul Qadr. Amma magana ta Aisha radiyallahu anha wanda ta gaya manzon Allah ya nuna ɗan adam yana iya ji a cikin sa cewa wannan daren Lailatul Qadr. Waɗannan abubuwan za su taimaka da adam sosai wajen ganewa, amma ba wai ana nufin wai za ka ga bishiyoyi sun yi ƙasa sun yi sujjada, hanya za ta fitar. Akwai maganganu a littattafai sosai, mutum zai mamaki zai ga manyan littattafai an ambaci waɗannan zantuttuka, amma dai dama su ma ba wai sun ambaci wasu ba ne akan inganci, sun faɗo su ne akan yadda mutane suke faɗa cewa ana iya gano waɗannan alamomi, amma wannan ba su ba ne alamar da suka ba, ko a'a kare ba zai haushi ba, ko kuma a'a kaza ba zai wannan ba, duk waɗannan ba shi yake nuna cewa ba su ne alamar da suka ba. Akwai za ka zo ka tarar duk daren ba sai ka gaba ɗaya kadar kafin ya haushi a daren, ko ba za ka zo ka ce har an shiga goman ƙarshe babu wannan daren da kadar ba. Kan daren kadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga nuna mana ba tukuna cewa ana samun ta cikin mutum da goman ƙarshe kenan, ko daren 21 ko 23 ko 25 ko kuma 27 ko 29, waɗannan daren da kuma kan nan ya ƙara taƙaice magana da ce ana samun ƙarfin 70 awa kenan, sai a duba kwanaki na bakwai da ƙarshe kenan, dare 23 waɗannan har zuwa dare na 29, shi ma wutiri a cikin. To kan nan ƙarfafa magana ta fi ƙarfafuwa a kan 27, shi ne daren 27 da shi wani Ramadana. Kenan za mu ci da kai bakwai daren bakwai a cikin goma ƙarshe kenan. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa ake ta mafarki, wasu suke mafarki, manzon Allah ma mafarki, ya ce kai, na ga alamar mafarkin mutane duk ya haɗu a kan daren 20
da bakwai.
Za ka zo ka tarar wannan lokaci ne gaskiya ya zama da takardar a zamanin manzon Allah. Shi ka wasu mutane za ka tarar ma sun taƙaita shi akan 27. To amma manzon Allah na ta itikafi.
Wannan itikafin da yake ai itikafi ana yin shi ne dan neman daren da ta kadar. Shi yasa ake itikafi. Idan kuma matsalar mana itikafi yana neman ta, kaga idan da 27 ne a ba da wannan wahalar ba. Kawai sai mu ce kwanciyar sa a ranar 27, kawai sai ya miƙe ibadar sa a daren ya tashi ci. Domin zai iya zama kowane dare. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya faɗa wa al'umma daren. Ya ma fito ya faɗa al'umma daren, sai ya samu al'umma tana ta hayaniya ta ɗaga murya. To sai ya ce a kai rafa. To da ba don wannan hayaniyar da aka rinƙa yi ba a nan masallaci, to da daren da kika da manzon Allah ya faɗa mana ce rana kaza ce. Ya ce to amma saboda ɗabi'an mu sai aka yi rafa'in daren, sai ya zama cewa babu wanda ya san wace rana ce. To za ka tana iya zama a goma ƙarshe ne ake samun ta.
Na'am.
Don manzon Allah ya tabbatar da ita akan na a cikin wutiri na goma ƙarshe. Sai dai kuma menene wutirin goma ƙarshe? To shi kuma akwai wani malami da yake da nashi wato maganganu akan menene ma wutirin goma ƙarshe. Domin shi da tashi maganar sai yake cewa wutirin goma ƙarshe yana iya zama 21, 23, 25, 27 da kuma 29 idan daren yana da kwana 30. Idan Ramadan tana da kwana
30.
Domin idan aka ce kwana 30 ne, kaga kenan goma ƙarshe suna da kwana 10. Ya ce kuma wutirin kwana 10 to shine za a ɗauka da ɗaya da uku da biyar da bakwai da tara.
Na'am.
Ya ce to idan kuma kwana 9 ne, ya ce kuma dole a duba wutirin kwana 9.
Shi ma daban.
Eh, sai ce to shi kuma zai zama 22, 24, 26 da kuma 28.
To. Na'am.
Ya ce da kuma 30. Da misali da 28 domin guda tara. Ya ce to in dai mai kwana 9 ne, waɗannan su ne wutirin. Wannan magana za ku ganta a cikin Muhalla al-Asar Ibn Hazm al-Andalusi. Wato na karɓi maganarsa, na kuma karɓi wa'yancan na gwamnati. Domin na ce bari mu ɗauko maganarsa a gaskiya ce misali. Mu ɗauko wancan shi ne kawai malamai a fito a nemi daren ne Lailatul Qadr zai iya zama kowane lokaci kawai a ciki ko ma idan ba wanda ya san wani ne a ciki.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah ya ce kafin kwana 10 cir a cikin watan Ramadan sallallahu alaihi Na'am.
wasallam. To malam, wato idan masu sauraro da bibiya suka gane bayanin ka shine idan dai zaka yi wato zaka tsayar da daren nan guda 10 gabaki ɗaya, lalle zaka iya haɗuwa da daren Lailatul Qadr kenan.
Akwai tabbas gaskiya.
Na'am.
Duk mutumin da bai yi bacci ba ya tsaya ya tsaye da waɗannan darurrukan guda 10, ai zai haɗu da Qadr.
Na'am.
Zai kuma zai gane. Eh, zai gane. Zai gane wani daren ne Lailatul Qadr. Wato zai ji a jikinsa.
Na'am.
Ita wata aba ce wanda za ka ji a jikinka cewa lalle wannan daren ba irin wancan darurrukan ba.
Na'am.
Zai bambanta.
Amma
Duk da wasu za ka sun zo da irin ɗan alamat kamar iri ɗaya. To amma sai ka ga duk da haka wanda kai rinjaye a ciki. Dan sai an samu tarjihi.
Na'am.
Za ka ji kai wannan alama iri ɗaya ce amma wancan ta fi wannan. Saboda shi daren Lailatul Qadr akwai ashu'ur bi salama a dakhil.
Na'am.
Sai ka ji wannan ashu'ur bi salamati dakhili. Irin za ka ji a cikin ka kana jin wani irin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Insha Allah.
Eh, saboda mala'iku sun sauko ai. Kan da ruhi ba mai tsarki ya sauko, shi ne mala'ika Jibril.
Na'am.
Ka gane? To kan nan wannan aminci da shi yasa duk inda aka ce da kai mala'ikun Allah sun sauko. Kan nan mala'ika Jibril shi ma ne Ya sauko.
Ya sauko.
To za ka rinka jin wannan shu'ur ɗin na wanda yake bi salama a dakhil, za ka rinka jin ta cikin.
Na'am.
Za ka mutum na iya gane daren kadar ne dubai.
Insha Allah.
Zai gane.
Allah saka mana da alkhairi. A to insha Allah za mu shiga cikin tambayoyinmu kai tsaye. A tambayoyinmu ne. A mai tambaya na farko ya ce, malam, menene hukuncin hire purchase da ake yi, mutum ya siya wato ko mashin ko wani abun hawa ya ba da wani ya dinga tuƙa dai har ya biya shi kuɗin shi kamar yadda
Idan aka bi ka'ida ta shari'a, to za a zauna lafiya, ba a ce da kai ba za a haɗu shi ba.
Na'am.
Amma ita shari'a ta fito in za ka sai da abu ka sai da abu, in haya za ka bar kai kira'in ta. Amma a yi kira'i na abu kuma a haɗa ta da mallaka, to ita kuma shari'a ba ta san da wannan ba. Za a iya kira'in abu ya zama haya za a yi, sannan za a iya sai da abu.
Babu laifi a haya purchase, to malam, wannan mota ta ce, na saida maka ita miliyan 10. Za ka biya ni wannan miliyan 10 a cikin shekaru guda 5. Yanzu mota ta zama wa? Taka.
Na'am.
Ni kuma yanzu ina bin ka naira miliyan 10. Sai kuma mu tsara hanyar da za ka biya ni kuɗi. Zan iya ce da kai kullum za ka kawo min kaza, duk sati ka kawo min kaza, har a kai wannan ne gacin. Idan bayan waɗannan shekarun ya ki kawo wannan kuɗin, to kuma shi kenan babu laifi, sai kuma a sanya misali wata wato rihani, rahani ke wanda za a zo a sanya, wanda zai zama cewa da shi ne za a ya ce to shi kenan za a yi kaza, a karɓi kaza, a karɓi kaza domin a biya wani. Amma yadda ake yi yanzu a ce to malam ka riƙa kawo kuɗi kaza, idan ka biya kaza ta zama taka. To idan ya biya hari sai ya kasa kuma kuɗin sa an ci, kaga wannan ta saba da Shari'a.
shari'a.
Shi na ce da kai ana yin kira'i kuma tare da mallaka. Amma a'a, shi kira'i za ka yi shi daban-daban. Wannan shi ne da gyaran da za a yi a haya purchase ɗan kaɗan ne kawai.
Na'am.
Na sai da maka mota ta miliyan kaza. Za ka biya ni a tsari kaza. Kenan ko da a ranar ya mallaki motar sai ta ƙone, babu ruwanka.
Shi dai zai biya kuɗin.
Da aka riga ka sai da masa. Yanzu ya zama kai ka sai da masa. Kan nan ba za a yi mura'a da nawa ka sai motar ba. A'a, za a yi mura'a da nawa ka sai da masa. Domin ita shari'a wa ahalla wa harama ne. Ai kasuwanci. Na sai mota miliyan 5, na kuma ce ka bani miliyan 7 misali. A lokaci kaza zuwa kaza. Shikenan kuma ga yadda nake so ka biya ni. Muka yi ka'ida. Yanzu abin ya zama bashi ke. Shari'a ta jira. Amma wannan tsari da muke za ka tarar mafiya akasari ba a wanyewa lafiya.
Sosai.
Mafiya akasari. Domin abin da yake faruwa shine za ka tarar mutum ya zo ya fara bibiya, wani ma abin mamaki zai biya miliyan 2, sai ya biya 1,100,000 da wajen 800,000, sai ya samu matsala, sai a ce an karɓe masa abu. To kenan duk wannan abin da ya biya kenan shi kenan bai da riba. A shari'a ba ta yi wannan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya biya malam da gidan aljanna da shi da iyayensa baki ɗaya.
Amin, amin.
Yace malam, tambaya na a nan shine shin mahaifi yana iya raba gadonsa kafin ya mutu ma 'ya'yansa?
A zai iya yi wa ‘ya'yansa kyauta dai kafin ya mutu, ba da gado. Kan nan in zai musu kyauta zai daidaita su wajen kyautar tashi. Amma ba a rabon gado kafin mutuwa. Ita mutuwa ce take sabbaba rabon gado. Da haka rabon gado musabbab ne na mutuwa. Da haka mutum ba zai zo ce wai ya raba gadonsa kafin ya kai mutuwa ba. Za mu jira a jira. Ran da ya mutu shi kenan, yana mutuwa kuma Allah ya raba. Ai ba shi ke raba ba. Allah ya riga ya raba gadon. Wallahu a'lam.
To a dai cikin wannan tambayan a wanda ka kawo malam maganan kyauta, ya ce shi kyautan idan ya ba ma babban ɗansa gida dole in ya misali babban ɗansa in ya aure ya ba shi gida, hakan ma zai ba ma na ƙanƙanin a cikin 'ya'yan shi gabaki ɗaya.
Sosai, sai dai idan akwai tsari da ya taho da ita.
Na'am.
Misali akwai kyauta da take da tsari, akwai kuma kyauta wacce take kuma an yi ta ne akan zaɓi. Misali a matsayinsa na uba ya ce duk wanda ya yi kaza ya yi kaza zai samu kaza. Misali duk ƴarsa da ta yi aure zai ba ta kaza, duk ɗansa da ya aure zai ba shi kaza. In kai aure zai ba ka, in wancan ya aure zai ba ta. To kuma sai aka rinka aure yana ba da wannan ne gidan ba tare da ya mai bambanta ba.
Gidaje.
To kuma sai aka wayi gari kuma ya zo ya mutu kuma akwai ƙanana waɗanda su kuma ba su da mai waɗannan gidajen.
Basu da aure.
Wani Allah kuma ya bar to kuma nan ne kuma ake nuna hikima wajen rabon mai gado.
Gado.
Kuma masu rabon gado za su duba hikima, su duba kuma maslaha, sai su gayyace su, su kira kowa, sai a yi magana ta shari'a, sai a cimma matsaya. Wallahu a'lam.
Wannan gidajen na an ba da kyautan da ke.
Ai wato kyautar ta baya tunda ba kyauta ce ta fifiko ba.
Na'am.
An gane me nake nufi? Wato ba kyauta ce aka yi ta fifiko ba, kyauta ce aka yi ta cancanta.
Na'am.
Kuma kyauta ce da tana iya zuwa kan kowa. Shi ne an yi wa wani kyauta tana zuwa kan kowa. Shi ne kowa tana zuwa kan Duk wacce ta aure ga abin da yake ba, duk wanda ya aure ga abin da yake bashi. Wannan kyauta ce take zuwa kan kowa. Ai hadisi na Nu'man bin Bashir wanda aka zo magana kyautar da ai kyauta ce yi wa ɗaya an sai ya hana sauran. Sai ce da kana so a ce wajen kyautata su zama ɗaya, ya ce eh, ya ce to ka je ka sa wani ya zama shaida. Ni ba na zama ba a kafa da shaidar zama. An gane. To kaga yanzu wani kyauta ce da an fifita wani ne kan wani. Amma yanzu mu ɗauko misali school fees. Duk yaron da ya shiga university ana ba shi school fees kuma ana ba shi kuɗin ne da zai kashe a can gurin, ana ba shi kuɗin abin da wanda bai shiga kuma yana nan a zaune a gida. Ko ba an nuna sha ba a san sa saboda wato wata kyauta ce da ake yi amma sai lokacin ne yayi. Za ka duk abin da ya zama akwai wani tsari da aka sanya na kowa lokaci ne shi kyau. Amma kamar da na faɗa, idan sauran ba su samu ba kuma ga da yawa sun samu, to kuma su masu rabon gado sun san yadda ake.
Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi. A malam, wannan mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, tambaya na a nan shi ne. Ya ce malam, menene hukuncin wato mutumin da ya yi sata? An aje abu ne sai ya zo ya yi sata, da aka kama shi kuma sai ce ai an ajiye abun ne a inda bai dace a ajiye ba. Bi ma'ana shin akwai haddi a kansa ko kuma ba haddi a kansa shi?
Ai in aka ce da kai sata shi ne mutum ya ɗauki abu a larabci ya zama yana cikin hirzi. Ya keta hirzin ya sata, shi ake kira asaraka. Ita ce take wajabta yankewa mutum ne hannu idan an kama shi. Mai ma'ana maybe an sa abu a cikin ɗaki an kulle, an sa shi a cikin wani garke an ɗaure, an sa wasu ƙofofi ƙarafuna an rufe, mota ce an sa ki an rufe ta an yi sauran, sai ya je ya ɓalla, to sai a ce ya sata. Amma mutumin da ya zo bar abinsa a wofance, wanda shi ma kansa yana gayyatar mutane kenan su zo su ɗauka. To sai mutum ya zo ya ɗauki abin kuma abin ya kasance baya cikin wani iri. To a shari'a ba a kiran wannan mutumin da suna mai asaru. Da haka ba za a yanke masa hannu ba, amma wannan dukiya ba tashi ba ce. Za a dawo da mai shi kuma za a yi mata ta'aziri.
Na'am.
Eh, za a yi alƙali zai duba hukuncin da ya kamata a yanke masa, ko bulala za a bar, ko ɗaure shi za a yi, ko za a ci shi tara ne, ko sauransu, amma ba za a yanke masa hannu ba. Saboda kai ma ka taimaka masa wajen yin sata. Me taimaka masa shine ka bar abin ka babu mai tsaro. Shi yasa ana so mutum ya tsare dukiyarsa.
Na'am. Kamar malam misali za mu ke so malam kai ne ka aje motan ka kai faka sai ka bar wanka a ciki baka rufe motan ba. Idan wani ya ɗauka.
Ka bar mota. Kuma gilashin sa ne.
A ƙasa.
Ka gane. Gilashin motar ne a ƙasa. Ƙofofin ta ma wani Allah a buɗe. Kuma ga handset ne A ciki babu hirzi.
a ciki.
Sai mutum ya zo ɗauka, ba za ka kira shi saruko ba. Kai ka gayyace shi. Amma ya yi laifi ya ɗauki abin da bai zama mallaka ba, amma ba a yanke masa hannu. Amma idan a rufe yake ko ba a sa kuɗi ba, yanzu an riga an me an rufe, sai ya sa hannu ya me ya buɗe, to yanzu ya keta wani mai hurumin abin da aka baka yi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka wani da alkhairi. Assalamu alaikum, wannan mai tambaya na gaba yake Allah ya saka mana da alkhairi, yace tambaya na nan malam shine, shin menene hukuncin ka ci zarafin malami a addini?
Cin zarafin malami da cin zarafin kowa baya halatta.
Na'am.
To bana so ya zama akan malami kaɗai. Cin zarafin mutum haramun.
Na'am.
Za ka duk wanda ka ci zarafinsa, wato Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗaukar masa fansa. Bi ma'ana kuskure idan mutum ya zama ya ci zarafin malami ko kuma ya ci zarafin mutum, wannan shari'a ba ta yarda da shi ba.
Na'am.
Za ka ko malami ko ba malami ba, cin zarafin mutum haramun. Kuma maganar malamai, ka san akwai abin da ake kira, kamar akwai maganar da Ibn Taymiyyah ke faɗa ke cewa ma min rajulin illa lahu aibun.
Na'am.
Walakin min an-nasi man la yanbaghi an yuzkara uyubahu. Ko akwai ba wanda bai da aibi a duniya, amma akwai cikin mutane wanda bai kamata a ambaci aibinsa ba. Malami ne na addini, in ka ci zarafinsa to shi kuma al'umma ka taɓa. To kaga shi kuma taɓa shi yana da faɗi. Ka taɓa al'umma kuma ka yi wa musuluncin rauni. Domin kowane ɗan adam na da aibi, amma akwai wanda ba a so ma a ambaci me Eh, aibinsa a filin Allah.
Aibinsu.
Saboda in aka ambaci aibinsa al'umma yawa. Yanzu kamar mutum ne mahaifinsa ya wani babban laifi, Kuma ya zo ya ce shi zai yaɗa laifin. Kaga in ya yaɗa laifin mahaifinsa, ba wai mahaifin ba ne, har su ƴaƴan ta me Ta shafi.
Ta shafi su.
To haka ne, wallahu a'lam.
Allah saka.
Amma da cin zarafin mutum, ko malami ko ba malami ba, haramun.
Na'am. Allah saka mana da alkhairi. Mai tambaya na gaba ya ce, malam, menene hukunci a cikin addinin musulunci sakin mace a lokacin da take da ciki, yaya iddanta yake?
Ban ai ya halarta ma a saki mace lokacin da take ciki, shi ba sakin sunna ne. Ana iya sakin mace tana da ciki. Iddan mace sakakka wadda aka sake tana da ciki shine waza wa hamlaha. Ko da bila haza ne. Ko da yanzu mutum ya ce na sake ki, ta ce ni din, sai ta haihu.
A lokacin.
Ta gama idda. Shikenan. Ita mace mai ciki iddata haihuwa. Haka ba ta kaba ta haihuwa.
Na'am.
Eh.
Miji ya mutu tana haihuwa ranar
Tana haihuwa shikenan. Ko da miji ya mutu ta ji irin ƙarajin nan na tsoro sai ta yi waza in hamla.
Na'am.
Ta gama. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Daga ta haihu shikenan, in dai ka sake mace tana haihuwa.
Tana haihuwa Wani zai iya zuwa nemi aurenta a ranar.
Wani zai iya zuwa aure ta kenan.
Tunda ta riga ta haihu. Kuma zai iya aurenta a ranar.
Da jego?
Sosai, da jego. Ai ba a haramta mutum ya auri mace tana da jego ba.
Na'am.
Ita a shari'a sai ka saki mace yau, sai kuma yau ta me ta haihu. To yau wani zai iya auren ta.
Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Malam, wannan mai tambaya a cikin dai tambayar ne ce, malam assalamu alaikum, ya ce shin menene ke iya halatta ma ɗa a uba afwan ya aure matan ɗansa, zai iya yiwuwa?
Ya auri matar ɗansa?
Eh, a musulunci.
Haramun Ya za ka auri matar ɗanka kuma?
Na'am.
Bacin shari'a ta ce ba za ka auri mai matar ɗanka ba, kuma a ce mutum ya auri matar ɗansa. Ai har abada muharrama ta ce.
Na'am.
Duk yadda ya faru muharrama ta ce. In dai ɗansa ne, to matar ɗan muharrama ta ce.
Na'am.
Amma dai ban sani ba ko akwai abin da yake so ya faɗa wanda wani Allah bai fito da abin a fili ba.
Na'am. Yace kamar wai in aka aure ta, in ɗan bai wannan ba, ba su kwanta ba, shin ya sake ta.
Ku gane. Wanda yake da wannan hukuncin kaɗai.
Na'am.
Ina fata an fahimta. Wanda yake da wannan hukuncin kaɗai shine ka auri mace baka sadu me Da ita ba.
Da ita ba. Na'am.
Ka sake ta, to za ka iya aure ‘yarta.
Ok, in ka aure mahaifiyan kenan.
Idan ka auri mahaifiyar, kan nan baka sadu da ita ba.
Na'am.
Sai ka sake ta kafin a samu almasu, za ka iya auren me?
‘Yarta.
Amma in dai aka ce wannan ta zama matar wa?
Matar.
Ɗanka, ya sadu da ita, bai sadu da ita ba, in ka duba hurrimat alaikum ne ummahatukum, za ka ji har da matar wa? Ɗanka. Ba a ce wanda yake sun shiga da ita ko bai shiga da ita ba, za ka ko ya sadu da ita ko bai sadu da ita, in dai an ɗaura auren sunanta matar ɗanka. Za ka ba za ka aure ta ba har abada.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Wannan yake mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ya ce Allah ya saka mana da alkhairi da gidan aljanna.
Amin.
Yace malam, shin akwai wani fifikon wanda ya rasu a cikin watan Ramadana ne da wanda kuma ya rasu a wajen watan Ramadana?
Ya danganta wani irin mutuwa take. Akwai wanda ya rasu a wajen watan Ramadana kuma rasuwa ya na shahada. Akwai wanda ya rasu a cikin watan Ramadana kuma rasuwa ya na kafirci. Duk akwai wani mahaddi aka yanke masa. Wani kuma rasuwa ce ta kafirci. Wani ya rasu ne wajen sata ko wajen cutar da mutane ko wajen yin zalunci ko ya sha giya ya rasu. Amma idan komai da komai aka ce wani ya rasu a Ramadana, wani ya rasu mai kada Ramadana, gaba ɗayan su matattu ne. Kowane zai je gaban Allah tabaraka wa ta'ala da aikin da ya aikata. Rasuwa a cikin watan Ramadana ba yana nuni akan wata sabon daraja ba ne. Sai dai idan ka rasu kana mai azumi, ka gane yanzu ka rasu a cikin wani aiki na me na alheri.
Na'am.
Saɓanin wanda kuma ya rasu baya cikin me Azumi.
Baya cikin azumi.
Shi kuma ka ji bambanci kenan. Amma duk ɗaya ne. Babu inda aka fifita mutuwar Ramadana da kuma mutuwa wanda yake ba a cikin Ramadana ba. Allah Ubangiji ya samu gani.
Amin. To Allah saka mana da alkhairi. Wannan mai tambaya na gaba yake cewa malam, nisabin aure da ake rubutawa a masallatai a cikin board, Yace shin wannan dole ne sai kuɗin ya wuce wannan?
A malikiya rubu'u dinari za ka tana nan a malikiya. Naka a malikiya dole sai abin ya kai ne rubu'u dinar a malikiya, haka muke, wallahu a'lam.
A wasu
aka to ai yanzu nan ne malikiya muke, kuna dai so ku je ku kawo abu da ne da zurfi. A nan mazhabar da ake bi a Najeriya mafi akasari ko kotuna kace ita ce ne malikiyar nan ce. Ina fata an fahimta, rubu'u dinar. Amma ban ce da kai ba babu wasu al'ummar al'aqwala. Dan kamar wasu malaman suna kallon babu wani haddi na iyakar kuɗin da zaka ba wace rabi na sadaki, za ka iya biyan kowa ne, za ka ma iya zuwa ka ba da ɗan wani abu, za ka iya ba ta ƙasa da rubu'u dinar, za ka iya ba ta kaza, dan manzon Allah bai fito ya iyakance nawa za ka ne bayar ba. Amma kuma wannan ba zai sa kuma a kushe waɗanda suka yi wa abin iyaka ba a malikiya, dan kawai mujarradin muna da waɗancan mai fatoyin da muke kallon su ne daidai. Su ba waɗancan sun gina shi ne akan abin da shi ne aka karanta. Wannan shi ne abin da nake ƙoƙarin faɗa. Amma tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iyakance abin da za a ba mace rabi na sadaki da kuma ba iyaka ba. Za ka ko kaɗan ko mai yawa.
In kai haka baka yi laifi ba.
Idan mutum ya yi haka bai yi laifi ba, amma za ka iya zuwa kotu kuma a samu matsala. Kaga ko in ka zo ka ce Malam Idris ne ya ce da kai ka za ka kira da kotu, ba na zuwa ba zan ci bai. Ina da ce da kai abin da aka rubuta na rubutu na ka je ka biya. Kuma ya ma yi kaɗan a ƙara. Saboda yanzu mafiya akasari kuma na so a mata kujeru, a mata sauran su ɗan wannan kuma kuɗin ma ba zai ma isa. A gane sai a ƙara. Ai matan manzon, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma matan da ya aura, in ka ci sadaki su bayan ai za ka yana da yawa a lokacin da ka kira wannan sadaki. Allah ya sa mu gani.
Amin amin. Allah saka mana da alkhairi. Amma na cikin bayanin ka, shin sadaki yarinya ne ake ba mawa a hannunta ko kuma iyaye ne ake ba mawa?
Ya danganta wace irin mace ce.
Na'am.
An gane me nake nufi? Ai wanda yake ɗaura auren ta shine waliyinta.
Na'am.
Idan ba zawara ce ka aura, ai kai ma ka san walai ka kai kanka ka san wata za ta taɓa kayanta. Amma ka auri budurwa wanda iyayenta sun mata komai da komai, kuma kana magana za ka ɗauki sadaki ka bata a hannu. Idan uban ya ce to ka bata sadaki a nan, ce to shi kenan, sai ka je ka ɗaura kanta aure sai ayya. Malam, za ka ɗauki sadaki ka ɗauka ka bawa.
Babanta.
Yana kuma da hukumin da ci ba wanda yake ci a yi shi. Uwar tana da hukumin ci ya sadaki, kai kuma kai wa Allah godiya a ɗauki wata ammi aura maka ita shari'a. Da haka abin da ke fara shi kada a sawa iyaye baki a kan al'amarin mu'amala da dukiyar da suke yi da 'ya'yansu. Mu cire kan ba kan wani. Wani ma ya kawo irin wannan abin gurin magana kai an tawa malu kai ce ne a da kai da dukiyar ka ta baban ka ji ba shi kenan ba. To kenan iyaye kada mu sa musu baki. Amma sadakin naka ne. To amma kuma iyaye suna da hurumin su ce ba ni ko dole ka ne.
Allah ya saka mana da alkhairi. Insha Allah mun zo wato ƙarshen wannan shiri namu na tambayoyi da amsoshin su tare da Sheikh Idris Yunus. Allah ya saka mana da alkhairi kuma Allah ya biya mana da gidan aljanna. Sai dai kafin mu tafi za mu so malam ya ɗan ce wani abu akan waɗannan, akan wato abin da yake gabato mu na wannan dare da kuma da malam ya ɗan taɓa wani abu. Shin wannan malam kwanaki kai magana akan addu'an da mutum zai fara, wato Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Da wasu daga cikin masu sauraro suna cewa shin duk da ka ce kai ga wato shawaran da ka ba da mutum ya tsaya akan wannan. Wasu suna cewa shin in mutum ya wuce haka ya yi laifi ne ko kuma dai kun shawara ne naka?
Wato matsalar mu shi ne ban ma san me afuwa ba.
Na'am.
Na faɗa muku. Wato idan Allah ya maka afuwa ka samu komai. Wai me za ka roƙa ne bayan afuwa? Shi ne mutane sun kasa fahimta. Me kake so Allah ya baka bayan afuwa? Allah ya faɗa maka cewar duk abin da ya same ku na musiba a doron ƙasa, ya ce fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an me kafir. Allah na yafa da yawa. Kenan in ka ga baka samu fitina ba, waye yafe maka? Allah. Kenan afuwar Allah shi ke jawowa ɗan adam ya zauna ne Lafiya kuma rayuwar da komai. Kuma yanzu ka ce Allah ya maka afuwa. Mu mun kasa fahimtar ma'anar ne afuwar, magana ce da faɗin gaske. In Allah ya maka afuwa, me kake buƙata kuma? Malam, Allah ya ma afuwa za ka samu lafiya. Idan Allah ya maka afuwa za ka samu dukiya. In Allah Tabaraka wa ta'ala maka afuwa za ka samu Allah ya maka afuwa za ka samu biyan buƙata. In Allah ya maka afuwa za ka samu ɗaukaka. Za kuma ka fita daga cikin cutu da bala'i. Ita ce wannan afuwa. Amma ban hana ɗan adam ya roƙi duk abin da ne yake so ya roƙa ba, ana roƙa. Amma ina so a tsaya su fahimci mahimmancin roƙar wannan ne afuwar. Ai tun da manzala ya ce da Aisha ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, amma ita ana faɗa mata ai ta gane. Mu kuma ka san matsalar mu, gani muke yayi abin yayi ne kaɗan, maganar manzala ce ta yi kaɗan. Haka muke tunani. To amma da kun fahimce ta kuma mun yarda da manzon Allah, malamai wa faɗe ta maga me zai faru a rayuwar.
Amin amin. To insha Allah a nan za mu sa aya a cikin wannan shiri domin lokaci yana daga mana hannu. In Allah ya kai mu shiri na gaba za mu amsa sauran tambayoyi wanda yake gabanmu. Ci gaba da turo mana tambayoyinku a lambar da ke akwatin.